Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku bayanai kan jerin gine-gine 10 mafiya tsada a faɗin duniya da kuma daraja, inda Ka'aba ta zamanto a na ɗaya. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe da kuma alamar karawa domin samun shirye-shiryen mu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Na 10, fadar sarki Brunei Istana Nurul Iman. An yi gini ne a 1984 akan kuɗi dala Amurka biliyan 1 da miliyan 400. Fadar ita ce masarauta mafi girma a duniya. Ta da yawan ɗakuna akalla 1,784 da manyan ɗakunan taro akalla 5,000. Mamallakin fadar, Sultan na Brunei, Hassanal Bolkiah, yana ɗaya daga cikin mafiya arziki a faɗin duniya. Na tara, wurin shaƙatawa na Wynn Resort, Las Vegas. Wannan wurin yana ɗaya daga cikin manyan hotel na duniya. Yana da rukunin ɗakuna da wurin caca. An kaddamar da shi ne a shekarar 2005 a Wynn. Yana da ɗakuna akalla 2,171. Darajar ginin akalla ya kai dalar Amurka biliyan 3 da miliyan 400. Idan shirin ya muku daɗi, ku danna mana like. Na takwas, ginin otel na Emirate Palace, Abu Dhabi. Hotel na Emirate yana kamanceceniya da fadar sarki a Dubai, kuma yana da masauki 397 tare da katafaren wuraren shaƙatawa da na cin abinci. An kammala gini ne a shekarar 2005 kuma ya kai darajar Amurka akalla biliyan 3 da miliyan 800. Akwai yiwuwar darajarta a yanzu ta haura hakan. Na bakwai, ginin Majalisar Bucharest. Gini ne wanda aka fara a 1984. A halin yanzu darajarsa ta kai jimillar kuɗi na dala Amurka biliyan 3 da miliyan 900. Ginin yana nan a ƙasar Romania. Na shida, sabon ginin cibiyar haɗakar kasuwanci ta duniya a New York. Wannan ginin ya fi kowane gini girma a ƙasar Amurka. Yana da tsawon kafa 1776 kuma shine na shida mafi tsada a duniya. An kammala gini ne a shekarar 2012 a kan kuɗi dala Amurka biliyan 3 da dubu 800. Na biyar, ginin Cosmopolitan. Hotel na Cosmopolitan yana da ɗakuna da yawan gaske da ya kai akalla 327 kuma ya lashe kuɗi har dalar Amurka biliyan 3 da miliyan 900. Akwai babban wurin caca da ɗakin taro mai kujeru 3,200. Na huɗu, hedikwatar kamfanin Apple. Wannan ginin yana birnin California da ke ƙasar Amurka kuma shine gini na huɗu mafi tsada a duniya. Kamfanin Apple yana da matukar tsada domin kuwa rarar kudinsa ta fita wasu ƙasashe masu tasowa a duniya. Hakan ne yasa ba za a yi mamaki ba idan kamfani ya kashe makudan kudade wajen gina hedikwatarsa. Darajar wannan ginin ta Apple akalla ya kai dalar Amurka biliyan 5. Na uku, wurin shaƙatawa na Marina Bay Sands. Wurin shaƙatawa na Marina Bay Sands da ke Singapore ya kasance katafaren wuri mai ɗakunan alfarma. An kammala gininsa ne a shekarar 2010 kuma tabbas a halin yanzu darajarsa ta ƙaru da ake tunanin cewa a yanzu ya kai dalar Amurka biliyan 6 da miliyan 200. Na biyu, ginin Abraj Al Bait. Wannan ginin an kammala shi ne a shekarar 2012 kuma an yi shi ne domin mahajjata, musamman shugabannin duniya da masu hannu da shuni. Baya ga tsananin tsadarsa, yana da fuskar agogo mafi girma a duniya. Wannan gini yana nan a garin Makka da ke ƙasar Saudiyya. Darajarta akalla ta kai dalar Amurka biliyan 16. Na ɗaya, wato ginin da ya fi kowane gini daraja da tsada a duniya, shine masallacin Ka'aba. Wannan shine wuri mafi sarki a musulunci kuma mafi girma a masallacin duniya. Yana ɗaukar jama'a sama da miliyan 4 a lokutan aikin hajji. Darajarsa ta kai akalla dalar Amurka biliyan 100. Masu kiyasi na ganin cewa akwai matuƙar wahala a samu ginin da zai wuce shi daraja a faɗin duniya ko da kuwa nan gaba.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Idan wannan shirin ya muku daɗi, ku danna ma subscribe da kuma alamar karawa, sannan ku danna ma like. Mun gode daga Gaskiya 24 TV.